Mallaka Min Zuciyarki kashi na takwas kuma kashi na ƙarshe a cikin zango na farko. Wanda daga wannan kashin ne za mu tattara inamu inamu mu ƙyale littafin Mallaka Min Zuciyarki, mu kuma kalli waɗansu littattafan na cikin tashar Dausayin Littattafan Hausa, kafin zuwa kuma wani lokaci mu ƙara dawowa ga littafin Mallaka Min Zuciyarki ɓangare na biyu, wato zango na biyu, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya, a inda cakwakiyar za ta canza salo, za a shiga sabon salo, sabon shafi, sabon yanayi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Madubu Zaria a cikin wannan kashi na ƙarshe na cikin zango na farko na wannan littafi mai cike da cakwakiya kala-kala kuma mai cike da abubuwa da dama da suka shafi zamantakewa, tun daga kan saurayi da budurwa har izuwa mata da miji. Littafin Mallaka Min Zuciyarki, wanda ni Ismail Madubu Zaria na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a cikin wannan tasha ta Dausayin Littafin Hausa. Sannan kuma za ku iya follow ɗin page ɗin littafin Mallaka Min Zuciyarki a Facebook ko kuma page ɗin tashar Dausayin Littafin Hausa. Za kuma ku iya joining group na tashar Dausayin Littafin Hausa har ila yau a Facebook. Sannan ku tabbatar da cewa kun danna subscribe na tashar Dausayin Littafin Hausa a YouTube. Sannan kuma 08155996498 ko kuma 09025991975 a inda za ku same ni a WhatsApp. Zan maimaita, 09025991975, inda za ku samu damar magana da ni kai tsaye akan bayanai akan wannan littafi na Mallaka Min Zuciyarki ko kuma sauran littattafan da suka shafi tashar Dausayin Littattafan Hausa, wanda ni Ismail Madubu Zaria nake karanto muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan kashi na takwas kuma kashi na ƙarshe a cikin zango na farko, wanda daga shi za mu ƙyale littafin Mallaka Min Zuciyarki kafin mu ƙara zagayowa kan shi a cikin zango na biyu, a inda za mu shiga wasu sababbin cakwakiya ɗin waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da masu saurare kamar yadda wannan zango na farko ya ba da nishaɗi ga masu saurare. To, Mallaka Min Zuciyarki kenan, littafi da ke magana akan relationship kala-kala. Maryam ce zaune akan wani ɗan dandamali, ɗalibai kowa na ta harkan gabansa, ta dubi agogo ta buga tsaki. Ni wannan maya-mayar 'yar iska, a sai fiye da awa 1 da tashin mu ina zaman jiransa, duk 'yan uwana da aka tashe mu tare sun watse an bani ni kaɗai, abu a ƙare min kallo, bari ya zo. Tana rufe baki ta hango motar Jalaluddin ya shigo makarantar, ya yi fakin ya nufo ta. I'm sorry please Maryam, mutane ne suka mini yawa, wani yaro ne aka kawo emergency. Maryam ta zuba masa mari kau, ta hau dukansa da maka, wanda ya sa dukan waɗanda ke wajen ya waigo. Cikin ɓacin rai ta ce, "Banza, wawa, jaki, dolo, ɗan rainin wayo, tun yaushe aka tashe mu daga lecture ina jiran ka, ka ƙi zuwa, ka zo kana mini wata maganar banza, haka sauran likitocin suke?" Mamaki ya cika mutanen da ke wajen, aka fara raɗe raɗin mijinta ne ko ɗan uwanta ko ma dai menene ta ci masa mutunci. Maryam ta nuna Jalaluddin da yatsa cikin nuna kashedi, "Kada ka sake ka ƙara min wannan kalan wulaƙanci, Jalal." Tun da ya riƙe ƙunshinsa bai saki ba, ruwa ya taru a idonsa yana ta malalar da hawaye. "Ki yi haƙuri Maryam, ba za ta ƙara faruwa ba." Kuka ya ci ƙarfinsa, ya yi saurin komawa da kuka. Mutane suka yi ta kauce masa har ya koma ga motarsa. Wata 'yar ajinsu ta tare Maryam ta ce, "Haba Maryam, wannan abu da kika yi ke ma kin san bai dace ba. Wani irin zagi ne haka? Kin tsinka shi a tsakiyar jama'a, haba Maryam, ko da saurayinki ne bai kamata ki masa haka ba. Ki duba fa, idan ke ce aka miki haka ya za ki ji a bainan nasi kamar haka?" Maryam ta waigo gare ta cikin huci take, "Uwarki zan ji, ki bar ni da wannan ɗan renin wayo, ko kuma da ke da shi ɗin in haɗa shi in ƙara cin kutumar ubanku." Ta haye motar ya tada suka tafi, yana tuna marinsa da ta yi masa a gaban mutane yana daɗa zubar da hawaye. Mafari kenan a cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na takwas kuma kashi na ƙarshe a cikin zango na farko, wanda ni Ismail Modibo Zaria na zauna na tsara shi, na rubuta shi, sannan kuma nake karanto muku shi a tashar Dausayin Littafin Hausa. A wannan halin suka kawo PZ. Maryam ta hango mai jarida kusa da wani gidan mai, ta yi saurin tsayar da Jalaluddin. "Kai Sulutu, tsaya zan sayi jarida." Jalaluddin ya tsaya ya yi fakin. Maryam ta fito ta tsallaka zuwa wajen mai jarida. A nan ne Jalaluddin ya hango Nadiya, ya dawo da kansa yana mata murmushi suka gaisa. Jalaluddin ya ce, "Nadiya na gari ashe?" Nadiya ta ce, "Eh wallahi, mota zan hau na hango ka. Ni ma." "Ok to na gode Nadiya, shigo mana in ƙarasa da ke." Nadiya ta shiga bayan motar. "Kwana biyu ka ɓoye Jalal." "Wallahi ina nan, ba dai ki sa a gani na ne duk zuwa gidan da kike yi."
Nadiya ta riƙa lura da Jalaluddin, lalle ya ƙara zama silent, tausayinsa ya kama ta. Lokacin da Maryam ta dawo ta ga Nadiya, suka gaisa ba tare da ta nuna mata wani abu ba, suka ci gaba da tafiya suka dawo gida. Bayan sun dawo ne Maryam ta tsaya gabansa ƙerere riƙe da ƙugu ta ce, "Ina tambayar ka dalilin ɗauko Nadiya a motar da ka ɗauko na makaranta. Dama ka gama shiryawa mu biyu za ka ɗauko? Jalal, wai kai wani irin jaki ne mara lissafi?" Ya yi shiru, ko kallonta bai yi ba. Ta ji wani haushi, ta shige kicin ta ɗauko miyar kuɓewa a Kano ta watsa masa a kaya tun daga kansa har ƙafafu. "Don ubanka ka maida ni ‘yar iska da yake ka auro ni baka san daraja ta ba da kimata, banda kaddara me zan yi da kai Jalal, ka wuce ka yi direban gidana ne?" Lokacin Amira ta shigo a sanyaye, ta tsaya da baya tana kallon su. Maryam ta fashe da kuka. "Wallahi an cuce ni, an bani gawa sun lutu sakarai da bai san inda kansa ke masa ciwo ba." Ta shige wani ɗakin tana kuka. Amira ta ƙarasa ga Jalaluddin cikin damuwa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da na san cewa rayuwarku ba daɗi, amma ban taɓa tsammanin abin ya kai haka ba. Dama haka tsakaninku da Maryam yake." Bai iya sai mata komai ba. Ta taimaka masa ta tashi ta shigar da shi washroom, a inda ta shirya masa kayansa ta canza masa wasu. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki, kashi na ƙarshe a cikin zango na farko. Murja ta ce, "Na ce ma ba komai, kuma makullin ne yana nan, ba wai baya nan ba ne, kawai za ka lalata ƙofa ka jawo mutane aiki, gyara ta ma fa aiki ne, haɓa jama'a." Jafar ya haƙura ya bar wajen, a inda Murja ta saki ajiyar zuciya. Mai gadi ne zaune akan kujera yana bacci bacci, yana tangaɗi kamar zai faɗo, sai kuma ya tallafo. Daga nan ya jiyo bugun ƙofa wanda ya farka da shi firgigit daga wannan magagin baccin nasa. Ya tashi ya je wajen, sai ya ga Karima ce. Shi take cikin English wear da suka gama matse mata jiki, tana taunar siga wanda da kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar da cewa ta sha bariki ta ƙoshi har ma yi mata yawa. "Sannu malam." "Yawa sannu, kina neman waye?" "Ina neman Sadiq ne, ina fata yana nan." Mai gadi ya ce, "Yana nan, amma bari a tambayo shi." "Ma matsala." Mai gadi ya juya da sauri ya shiga cikin gidan, a inda Sadiq ne kwance akan gadonsa yana karanta English novel, sanye yake kawai da singileti da gajeren wando. Mai gadi ya shigo cikin sauri ya ce, "Ranka ya daɗe." Sadiq ya juyo da hankalinsa gare shi ya ce, "Ina fata lafiya. Wata ce ta ce in mata iso wajenka." Cikin zancen zuci ya ce, ko wata mara lafiyar ne ta damu ta ganna a daren nan, ko ciwo ne ya matsa mata. Ya kalli mai gadi ya ce, "Ce mata kawai ta shigo." Mai gadi ya juya da sauri ya koma ga Karima ya ce, "Ya ce ki shigo." Godiya kawai ta masa, ta buɗe ƙofa ta shiga. Kamar yadda mai gadin ya same shi, haka ita ma Karima ta shigo ta same shi. "Excuse me." Sadiq ya ɗago kai suka haɗa ido. Cikin tsorata ya fara ja da baya, yayin da ita kuma ta fara matsowa gare shi tana murmushi. "Dr. Sadiq, I am Karima." Ta daɗa kusanto shi har izuwa kan gadon. "Wace ce ke? Me kike so a cikin wannan daren?" "So nake kamun ciki." "Ciki?" "Yes, that be my contribution for you as a new doctor. Don't regret." Sadiq ya fara lalubar rigar sawa, a inda ya janyo wata da labiya da ke kusa da shi, sai ta sauri ta karɓe ta jefar ƙasa. A ɓangaren Aisha kuwa, zaune take a falo tana latsar waya, sai gabanta ya fara faɗuwa. Abin da yake ta faɗo mata a rai kuma shine Sadiq. Me yake faruwa da Sadiq? Lalle kuwa akwai wani mummunan abu da yake shirin afkuwa a gare shi a halin yanzu. Ta kira wayarsa, ta ji tana ringing, sai kuma aka kashe. Cikin hanzari ta gyara ɗan kwalinta ta fita ɗakin. Mamanta ne da mahaifinta a falo suna kallo. Mamanta ta fara lura da yadda take ruɗewanta, ta ce, "Aisha, ina zaki?" Aisha ta dakata, sai kuma ta kama inda inda. "Mama, Sadiq." "Saboda hauka da daren nan zaki je wajensa? Kalli agogo fa," cewar mahaifinta. Ya nuna mata da agogo, ta ga ƙarfe 11 dare. Cikin damuwa ta ce, "Parents, wallahi da matsala, zan dawo." Sai saurin ficewa kafin su ƙara tsaida ta. Alhaji Jimo ya ce, "Wai me ke damun Aisha ne? Ko ta fara shaye-shaye ne baki gaya min ba?" Mama Aisha ta ce, "Alhaji, wallahi ba abin da ‘yata ke sha, amma bari ta dawo ɗin zamu ji, lalle akwai damuwa." Mai gadi ne yana ci gaba da gyangyaɗinsa a lokacin da Aisha ta shigo da motarta tana matsa hon da ƙarfi. Da sauri ya farka ya leƙa lokacin ta fito daga motar. "Ina Sadiq?" Abin da ta fara tambayarsa kenan. Cikin mamaki ya ce mata yana ciki. Ta bangaje shi ta wuce da sauri. Mai gadi ya bi ta da kallo, "Oh, ko me ke faruwa oho, ko shigar da motar ma ba ta yi ba." Aisha ta faɗo uwar ɗakan a lokacin da ta tarar da Karima da Sadiq A sume. A lokacin da Karima ta fara masa fatali da kayan jikinsa, wato 'yar singileti da gajeren wandon, duk ta yi fatali da su, tana ƙoƙarin aikata mummunan abu a gare shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki, kashi na 8 kuma kashi na ƙarshe a cikin zango na biyu. Duk yadda aka yi da sanin ki abin da yarinyar nan take ƙullawa. Alhaji Jimo, Alhaji, wannan wace irin magana ne? Me muke yi kuma daban? Akwai abin da Aisha za ta yi ba tare da mahaifiyarta ta sani? Wallahi ni ma ɗin ban sani ba. Suna cikin wannan hirar ne Aisha ta shigo jikinta a sanyaye, dukansu suka juyo a gare ta. Kika fita yi? Aisha ta kama so suka yi. Babanta ya daka mata tsawa ce, ba ki ji ne? Mamanta ta ce, Alhaji, ka bari za mu zanta da ita a natse, kuma kaga yanzu dare yayi. Kana zago mata ido tana tsorata, ina za ta ji daɗin magana? Ni na yarda da ‘yata, na san cewa ba za ta taɓa aikata wani mummuna abu ba sai kyakkyawa. Aisha, je ki kwanta, good night, gobe za mu yi magana. Tun ranar da nake miki zancen ya ɗauko ni, na ga ya ƙara zama min silent, sai ya bani tausayi, ashe auren ne ya taɓa shi. Nadiya ne take yi wa Amira wannan bayani. Amira ta ce, ƙawata, Maryam na gasa shi, tana masa azaba, shi kuma kin san sa yana da haƙuri da yawa, baya cewa komai. A halin yanzu kuma manya ba su san da haka ba. Kin ga Asma'u da Yaya Salahuddin ana zaune lafiya, don a yanzu haka ma tana da ciki. Nadiya ta ce, Allah ya kyauta, ai komai ya faru dai da sanin Allah. Amira ta ce, zaman su ba mai ɗorewa ba ne, in dai Maryam ba za ta canza ba. Nadiya ta ce, ai kuwa ba za ta canza ba, kin fi ni sanin halin Maryam fa. Maryam tana da kyau kuma tana takama da kyawunta. Manyan mutane nawa ne nan ƙasar da sauran ƙasashe suka nemi Maryam ta raina su. Ganinta yanzu sai a haɗa ta da Jalal wanda suka yi wasan ƙasa tare. Amira ta gyaɗa kai ta ce, ai kuwa tana tare da wahala, kyawunta ba zai kai ko ina ba sai dai halaka. A san gidan Jalaluddin kuwa, Maryam ce zaune tana kallon MBC Action yadda ta saba. Jalaluddin ya shigo, ko kallonsa ba ta yi ba, ya yi sallama ba ta amsa ba. Bai damu ba, ya zauna ya fuskance ta cikin tsananin nuna alaman tausayi ya ce, Maryam, zan baki dama ta ƙarshe a zaman aurenmu, ke kanki kin sani ina da haƙuri game da dukkan abubuwan da kike mini, ina baki uzuri, a ganina nan gaba za ki gane kin yi kuskure. Maryam, in har za ki tuba ki fahimci zaman aure, ni komai ya wuce a wurina. Maryam ta ƙyalƙyace da dariya irin ta rainin wayo, ta kalli Jalaluddin ta ce, ka fara gajiya kenan da halina. Jalal, kada ka kawo mini wata maganar sulhu. Sulhu ɗaya ne, shine ka sake ni saki uku. Amma kada ka taɓa tunanin ranar da Maryam za ta canza, kuma kamar kuwa ka sani. Ɗazun nan na yi tunani, da a ce ina ma girki ne. Wallahi Jalal, da na zuba maka poison ka shi ka mutu kowa ya huta. Cikin tsorata ya kalle ta, ta gyaɗa kai alamar da gaske take. To ka ƙi saki na, ba sai in kashe ka ba? Ya tashi ya koma ɗakinsa a lokacin da yake zubar da hawaye. To littafin Mallaka Min Zuciyarki kenan, gaskiya yau dole ma a yi ta ta ƙare. Wata na 5 da auren mu fa, lokaci yana tafiya, yanzu ya zan yi? Ta yi shiru tana wani tunani, zuwa can dabara ta zo mata, ta wawuri galan da kuɗi ta yi waje wajen mai gadi. Mai gadi ne zaune yana jin rediyo. Maryam ta ce, mai gadi, zo ka siyo min fetur. Mai gadi ya taso cikin girmamawa ya amshi galan ɗin da kuɗin. To hajiya, lita nawa za a siyo? Kawai a cika galan ɗin. Ta miƙa masa 1000 ya fita da sauri. Yau sai na ci gutsun uwarsa, dole ne ma ya sake ni. Haba, Allah ya yi mutum da nacin tsiya. Ta koma falo ta zauna tana karkaɗa ƙafa, kafin wani lokaci mai gadin ya dawo da fetur ya miƙa mata. Maryam ta masa godiya ta ce, yauwa. Yanzu abin da za a yi, da Allah zan aike ka kasuwa ka siyo mini green peas. Yau ina sha'awar green peas kuma wallahi gaba ɗaya kicin ɗin nawa babu green peas. Mai gadi ya ce, to hajiya. Maryam ta miƙa masa 500 ta ce ya siyo mata green peas, sannan ta ƙara masa 500 ta ce ya yi transport. Bai san abin da take ƙullawa ba, ya yi sauri ya bar gidan. Maryam ta yi murmushi sannan ta koma ɗakinta ta kimtsa kayanta ta fito da su waje. Yau ne komai ƙarshe. Ta balbala fetur sama da ƙasan gidan, ta ƙyasta ashana, wuta ta fara ci, ita kuma ta haye motarta ta bar gidan. Bayan fitar ta ba daɗewa, wuta ta kama ko'ina a gidan tana ci sosai, hayaƙi yana fita. Jama'a aka kama ihu gobara, wani ya sa waya ya kira Jalaluddin ya sanar da shi. Jalaluddin ya dawo a 70 hankalinsa a tashe. Lokacin da mai gadi ya dawo daga cefane ya gaya ma Jalaluddin cewa shi ne ta aika ya siyo fetur kuma bai san abin da ta ƙulla ba, ta kuma ƙara aikensa ya siyo green peas domin ta kore shi daga gidan. Maman Turai ce zaune a kujera tana kallon TV. Maryam ta shigo da kayanta. Cikin mamaki ta kalle ta tace, ga dukkan alamu babu lafiya.
Maryam ta ce, "Ta nemi wuri ta zauna tana wani gatsini. Wai menene?" Maryam ta ce, "Ai da ma ban faɗa ba ne, amma na faɗa. Sai da na ce ba na son aure na da Jalal, amma kun nace, to na ƙona gidan, sai a yi mini abin da za a mini, in an so a kashe ni ko a tsine min." Kafin ta ƙarasa maganar, mahaifinta ne ya shigo da dorina ya shiga zaula mata, yayin da mahaifiyarta ke ƙoƙarin tsaida shi. Shegiya tsinanniya, Allah ya tsi. Mamanta ce saurin dakatar da shi, kada ka yi ma Maryam baki da kanka. Ba gara in mata ba shegiya, ina amfanin yarinya kamar wannan mai son bin zuciyarta. Maryam ta fashe da kuka ta ce, Baba, wallahi kun cuce ni, kuma in dai Jalaluddin mai mijina sai na masa mafi yin hakan, zan iya kashe shi ko in haukatar da shi. Abin nan da na masa yau na tabbata sai ya sake ni, kuma ku tabbatar da cewa a daidai lokacin da ya miƙa min takardar sakina ba zan zauna a gidan nan ba. Idan kun so ku tsine mun, idan kun so kar ku tsine mun, ba zan zauna ba, duniya zan shiga in zama karuwa. Dama hakan kuke buƙata tunda kuka min auren dole. To wallahi ba zan fasa ba, ba zan canza ra'ayina ba. Ina so in zama mai 'yanci wanda take juya kanta ba wai ake juya ta ba, kuma babu wanda ya isa ya canza min ra'ayi. A littafin Mallaka Min Zuciyarki zango na biyu, kaɗan daga cikin abubuwan da za mu ji a cikin labarin Mallaka Min Zuciyarki zango na biyu shine: anya Jalaluddin zai saki Maryam har ta cika burinta na zama mace mai 'yanci? Yaya rayuwar Jafar da Murja za ta kasance? Sannan kuma yaya ƙarshen cakwakiyar Murja da Aisha zai kasance? Sannan kuma meye zai faru tsakanin Karima da Sadiq daga baya? Sannan kuma akan meye Karima ta aikata ma Sadiq haka wanda yake bata ci nasara a wannan karan ba? Menene ke tsakanin Ruƙayya da Talhat wanda yake sanadiyyar wannan bidiyo ta haƙura da soyayyarta da shi? Wannan wani kalan bidiyo ne? Sannan kuma mun fara labarin Ambar da Sultan, wato na ɓangaren Abuja, wanda muka ji cewar Ambar da Sultan ma'aurata ne waɗanda suke soyayya ta gaskiya da amana. To sai dai kuma Ambar ba ta da cikakken lokacin mijinta, kasancewar likita ce ta gynecology wanda ta miƙa lokacinta ga ceto rayuwar mata 'yan uwanta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu fuskanta a cikin labarin Mallaka Min Zuciyarki a cikin zango na biyu. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin tashar Dausayin Littattafan Hausa don jin waɗansu labaran, kafin kuma mu ƙara juyawa ga wannan littafi na Mallaka Min Zuciyarki, inda za ku ji sabon salo, sabon yanayi, sabon shafi. Ni Ismail Modibo Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.